Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Da fatan kuna shagulgulan sallah lafiya, to Allah Ubangiji ya maimaita mana. ‘Yan uwa, ga mu da guntun labari mai taken Asimi Cute da Ramadan Basket na marubuciya Amira Adam. Yamma likis, rana ta fara sanyi, zafin gari ya ragu. Gidaje da dama suna kan harhaɗa kayan shan ruwansu. Asimi Cute tunda ta yi sallar azahar ta kasa zaune ta kasa tsaye. Banda ƙoƙarin haɗa kayan shan ruwa babu abin da take yi. Gaba ɗaya bakinta ya bushe, idonta ya yi zuru-zuru, kana kallonta za ka fahimci da aikin da take yi cikin ƙarfin hali take yin sa. Daga gefe manyan kulolin abinci ne, sai manyan jog-jog ɗin lemukan 'yan gayu, banda lemon roba da ta jere a gefe. Manyan kuloli ne guda biyu, ɗaya na farfesun kaza, ɗaya farfesun ƙafarsa, sai ƙananan da suke ɗauke da dangin soyayyen kaji da kayan more rayuwa. Fatima yayarta da ke gefe ta ƙarewa kayan kallo ta ce, "Asimi, amma dai za ki ƙara min wani abin a kan 10,000 da na ranta miki ko, don kin san samarin Abuja ba sa ƙaramar kyauta." Kan Asimi ya ƙara girma, tana buɗe kafaɗu ta ce, "Faɗi ki ƙara faɗa, ba ma harkar ƙananan ƙwari." Ƙanwar Asimi 'yar shekara 7 tana shiga da gudu ta gaba da jog ɗaya, ai kuwa bisa tsautsayi ya tangale ya zube. Ƙarar zubewar lemon ya yi daidai da irin lugudan dukan da Asimi take yi wa ƙanwar tata. Cike da takaici Asimi ta ce, "Na rantse da Allah ko nawa zan samu a hannun mutumin nan, ƙwandala ba za ki samu ba." Hafsa na jin haka ta rushe da kuka tana faɗin, "Anti, ki yi haƙuri." Asimi Cute ta yi kwafa ta ce, "Ke rufa min baki, aikin ki kenan ba da haƙuri, ba dan halinki ba ko 2,000 kya samu." Mama da ke gefe ta jinjina kai ta ce, "Asma'u, ni kam kayan nan da kika haɗa za su yi na nawa? Ni dai kin karɓi 3,000 a hannuna." Asimi ta ɗan sosa kai ta ce, "Za su yi 15,000." Mama ta yi murmushin manya ta ce, "Kawai saboda mutum zai zo daga Abuja za ki narka kuɗin ki haka? Me yasa ba za ki tsaya ki ga kamun ludayinsa ba tunda wannan ne haɗuwar ku ta farko?" Asimi za ta yi magana Fatima ta katse ta da cewa, "Mama, mutumin ajebo ne fa, wallahi ba ƙarya, ko 50,000 aka bata da Ramadan basket ma ban Musa ba." Asimi cike da jin daɗi ta ce, "Wallahi bari sista, mama ba za ta gane ba." Bayan sallar magariba, Abubakar ne zaune shi da abokin Lawan a falon Asimi, gaba ɗayansu zaune suke cikin manyan kaya, sai zuba ƙamshi suke yi. Shadda ta sha sitati, sannu a hankali ƙanan Asimi suka riƙa zuwa suna dire kayan shan ruwa. Sai da suka kammala suka ba su waje sannan Asimi ta shiga, suka gaisa a fakaice suna wurga juna kallon ƙauna, amma ta yi mamakin ganinsa a fili saɓanin hotunan da yake turo mata, idan ba gizo idonta yake yi mata ba, har wani lafcecen bulle ta gani uku uku a bakinsa. Amma sai ta basar ganin irin shigarsu ta alfarma da hamshakiyar motar da ƙannenta suka ce sun gani a ƙofar gida. Bayan sun gaisa ta tashi ta ba su waje suka ci suka yi kat, sai bayan wani lokaci ta da ɗakin. Ragowar abin da suka rage aka samu wasu robobi masu murfi irin na gidan 'yan gayu aka riƙa zuba musu a ciki. A kunyace ta kalle shi ta ce, "Ka buɗe boot, za a saka kaya a ciki." Da murmushi ya kalle ta ya zaro waya yana faɗin, "My cutie, duk ni kaɗai ake haɗawa wannan gara haka? Ok, bari na kira Musa direba yana ƙofar gida." Zuciyar ta ƙyal suka tashi ta raka su cikin gida suka gaida mama, sannan ƙaninta namiji ya hau jidar. Ƙaninta namiji ya hau jidar katan-katan ɗin lemukan jarka yana kaiwa motar Abubakar. Katan ɗin lemo da aka kai masa ya kai kusan katan huɗu da katan ɗin ruwa biyu, sai murmushi yake yana kashe Asmi da kalamai masu daɗi. Suna komawa falo ya zaro waya ya kira direba yana faɗin, "Musa, baka yi nisa ba ko? Ga Lawan za ka wuce da shi gida yanzu, zai ɗauko min saƙo, mun yi mantuwa." Yana katsewar Lawan ya yi wa Asmi sallama tare da faɗin za su da nan ba da jimawa ba.
Asmi na zaune suna hirar soyayya, ya fara yi mata alƙawarruka kala-kala. Ita kuwa sai jin daɗi take, kanta na ƙara girma. Bayan sun gama hira ya nemi Asmi ta raka shi wani shopping mall da ke tsallaken gidansu, wai sai ya haɗa mata Ramadan basket. Gida ta shiga ta sanarwa mahaifiyarta, da farko bata amince ba, sai daga baya ta amince suka tafi da yayarta Fatima, sai kuma yayansu namiji da ke bin bayansu. Asimi kanta sai fasuwa yake don tun cikin mall ɗin gani take babu mace kamar ta. Suna zuwa ya ɗauko basket ɗin nan da ake zuba kaya a ciki, da kansa ya riƙa ɗiba saboda ita ta nuna kunya take ji, nan kuwa zuciyarta fari ƙal take. Cike da barkwanci ya ce yaya Fatima ta riƙa zaɓar mata, nan fa ta jidar kaya, aƙalla kayan da suka ɗauka sun tasar ma 50,000. Fuskar Asimi sai murmushi take yi. Suna zuwa wajen biya aka lissafa kuɗi, tun kafin su ƙarasa wajen biyan kuɗi ya nuna musu wani waje ya ce su zauna. Sai da aka gama lissafi ya ciro ATM ya miƙa a kashiya, bai jira cewar su ba ya sa ƙafa ya fita. Ya fita da kaya. A lokacin tuni direban Musa ya dawo, aka riƙa loda a mota har sai da aka kwashe tas. Da yake da ɗan layi ba a zo kansa ba, nan take wayar jikinsa ta fara ringin. Ɗauka yana magana, daga can ya fice da gudu, yana fita security ya bi bayansa, amma ina, tuni ya faɗa mota. Musa direba ya ja har sun yi nisa. Da sauri security suka dawo suka yi tsaye a wajen Asimi, fuska da suka buga musu tsawa suka ce, "Ku ne kuka zo da mai babbar rigar nan?" Asimi ta yamutsa fuska ta ce, "Mu ne, ya aka yi?" "Mijin da zan aura ne, sai mai bayan wannan?" Ɗaya daga ciki ya ɗaga hannu ya kifa mata mari, nan take ta fara tozali da taurari. Sai ta fara cewa, "Fatima, miƙo mini idona. Don Allah miƙo mini." Fatima na shirin magana ita ma aka sauke mata nata kasan a fuska. Tuni suka runguma juna cikin haɗin baki suna faɗin, "Idona, wayyo ya faɗo, ku taimaka mana." Ganin ba da wasa suke musu baya ba su tabbacin abin da security suka faɗa gaskiya ne. Ɗan Abuja ya gudu da Ramadan basket. Dabara ce ta faɗo a Asimi, kawai ta yanke shawarar yin aljanin ƙarya. Ai kuwa ta zuba uwar ƙara ta tafi da gudu kamar yadda jaruman Indiya suke yi, musamman idan sun yi tozali da masoyinsu. Bata dire ko'ina ba sai jikin kantocin nan da ake maƙala kaya, ta hango wata ƙatuwar madarar gari a leda. Ta fusgo ta da wani irin ƙarfi ta fara watsi da ita a ko'ina tana cewa, "Duk wanda ya yi kuskure sai mun nike shi kamar wannan garin nan na bil'adama." Tana gama maganar ta sake zazzage madara a fuskar ta, sai kuma ta yi wurgi da ita ta tafi da gudu, ta hango wajen 'yan takalma ta riƙa sura ɗaya bayan ɗaya tana jifan ma'aikatan wajen tana faɗin, "Allahu akbar kabira," tana furtawa za ka ji ta ba su kwal da takalmi. Nan fa waje ya matse, customers ɗin da suka zo siyayya su kowa ya fara yin ta kansa yana neman ɓuya. Securities ɗin ne suka fara nemo hanyar da za a kama Asimi, ashe ita ma tana ankare da su, kawai sai ta zuba kabbara haɗe da sufa ta dira a gaban wata inyamurar mata. Inyamura na gabanta na ganinta ta fige hannun ɗan Samuel ɗinta tana faɗin, "Jesus, Samuel, me yake faruwa ne?" Tun ba ta rufe baki ba Asima ta fara ƙoƙarin kai wa Samuel cafka tana faɗin, "Arne mai jan kai, sai na ɗaye maka naman ƙiya." Inyamurar da ƙarfi ta riƙa jan Samuel tana ihu, ganin matar na son fin ƙarfin Asimi ya sa ta yin baya da gudu, tana tahowa ta taka buhunan shinkafa ya maƙale wuyan. Buhunan shinkafa ya maƙale wuyan inyamurar tana cewa, "Wannan babbar giwa ce, ni da tawagar mu mun samu rabonmu." Da yake matar tana ɗan jin Hausa tuni ta fara sakin fitsari cikin gurɓatacciyar muryarta ta ce, "Don Allah taimaka mini, baban Samuel ba bai san na fito ba fa. Idan aka kashe ni fa abin ba kyau." A fakaice Asimi ta kalli gefenta ta ga bakin ƙofar kamar ba mutane sosai, sai kawai ta ɗebi wasu saitin tukwane ta fara jifa da su tana yi tana wata irin girgiza. Sai ka rantse da Allah makaran gaske ta tayar.
Tana niyyar fita wani security ya fusgo ta ya kife ta da mari. Yayar ta Fatima tuni ta yi laushi sai raba idanu take yi tana waigawa ta ga an kuma wuyan Alhaji Abubakar ɗan Abuja. Ta manta da marin da aka yi mata, tana ganin sa ta saki wani ashar mai lasisi tana faɗin, "Munafikin Allah, da masifa za ka jaza mana." Da yake ma'aikatan da suka bi bayansa sun fara yi masa lilistin, ya yi laushi ya ce, "Ku gafarce ni, wallahi gadi nake yi a gidan wani honorable da ke Alu Ebenu. Na haɗu da ita a Facebook ne na yi mata ƙaryar a Abuja nake. Wallahi dama wannan kayan da na ɗiba 'yar tireda nake son na buɗe saboda mai gidana mugun matsolo ne, albashin ma da ƙyar nake samu." Asimi ta fakaice shi ta raɗa masa wani saitin ludayi aka ta ce, "Algungumi ta Allah ba taka ba, ka je gidan yari ka buɗe tiredar a can." In taƙaice muku dai, ita kanta Asimi sai da suka ci su tara saboda ɓarnar da ta yi musu. Bayan kwana 2, Asimi na zaune suna mayar da labarin abin da ya faru a baya. Fatima ta ce, "Asimi, ni fa ina jin Allah ya yi jininki na samarin Abuja ne." Asimi ta ɓata fuska ta ce, "Me kuma ya faru?" Fatima ta ce, "Kin san yayan Lawan mai shayi, an ce a Abuja yake aiki. To jiya ya da muna haɗuwa ya ce shi fa ke yake so, kin ga ko ba komai ma dangwala arziki." A fusace Asimi ta murtuke fuska tana faɗin, "A kai kasuwa, wallahi ko daga Billa yake ya sha zamansa." Asimi da ɗan Abuja ya hore ta ai. Cewa duka-duka a nan wannan guntun labari ya zo ƙarshe. Da fatan kuna cikin shagulgulan sallah lafiya. Bisalam, mu kwana lafiya.